In ma kun bashi sai kun ci mai mutunci. A nan Gusau akwai wani malami da an kai ana ta rabe-raben abubuwa lokacin ya ce bai so. An ga ya ce ba wai so an bai yi ba, gudun ya kai su bata mai suna. Sai mai gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci wani lokaci sai wasu sun ka zo sun ka same shi da kuɗi sun ka ce alaga hatta malam mun dai ga ba ka son kaza, amma wannan da Allah ka yi haƙuri malam ka amsa. Ya ce ku bari in zauna lahiya da almajirai na. Ina wallahi malam in baka amsa ba gaskiya ba mu ji daɗi ba. Malam wannan naka ne kaza kaza kaza. Malam ya amsa kuɗin cikin buhu ne ko jaka ya amsa, ya je gida ne ya gina rami ya turbuɗe su cikin ƙasa. Can sai sun ka haɗu da wanda daga cikin ɗalibai suka ce a malam ya na san dai an ɗan samu walwala ko malam bai yi muku komi ba. Suka ce wannan malam ai malam ka san bai san irin a'a da Allah bai ai mun ba shi kuɗi ko masu yawa, sai dai in bai ba ku ba da yake malamai yanzu sai a hankali. Shikenan ko yana in ya ce ba haka ba kaza, sai sun ka tashi sun ka je sun ka samu malami akwai mitin. Eh, karamakallahu, assalamu alaikum. Karamakallahu, ashe abin da ke gudana kenan an baka kuɗi malam baka ba mu ba. Sai ya ce subhanallahi, ni aka ba kuɗi in ki ba kuɗi? Malam an ce an baka kuɗi, ni ba ba da. To karamakallahu, wanda ya ba da kuɗin nan wa har ya ce ma in malam na musu to su suna iya zuwa su ba da shaida. To me zai faru? Shi zai iya zuwa ba da shaida. To sai mai gaba? Allahu akbar. Sai malam ya ce ku kira shi. An ka kira shi ce alaga ta malam ka ce ba mu ba kawo ma kuɗi ba malam, ka manta kaza ga kaza kaza kaza. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce amma kun gane ku matsalolin ku suna da a'a malam ku da ne matsalolin ku ke da yawa. Yanzu malam ina kuɗin? Wannan shine matsalolin malam. Na ai ɗalibanka ne ana kawo ma abu malam. Sai ya ce abin da nake so da kun ka zo ya mun ka yi da ku yanzu dai malam ai duk da an ka yi dai kaga abin da bai yi kyau ba tsakani da Allah malam. Sai ɗaliban sun kai ta mamaki, ga gaskiya daga ta malam kaza kaza kaza. Ya ce ku saurara, ku je gida daura da wuri kaza ku yi gina. Ni na san ba saboda Allah kuke saurara, son kuka ku fara ba ni da almajirai na da yake zaman da suka yi da ni ba saboda Allah suka zama da ni ba, su san in samu su. Na san da kun matsu mu rabu da almajirai, su kuma abin suna bi na ne saboda abin duniya. To ku je ku gino, ni wallahi ko sisi ban ɗauka, dan na san ba saboda Allah kun haka ba. Ku je a gino wuri kaza, an ka je an ka yi tono, an ka yarce kuɗi cikin jaka, an ka tono, ya ce ku ba su, ku kuma ku tashi ku bi su. Allah ya isa. Abin da haka wallahi in ni ji wani azzalumi daga cikin azzalumai wanda ya yi kuɗi da dukiyar ƙasa ya dawo yana zagin malamai gaba ɗaya kuma banda kunna banda hure, wallahi mai mamaki ma ya kaban yadda ake sauraren shi. Gomin fasiki, gomin la'ananne, maci amana sai ya zo kawai sai ya bi malamai gaba ɗaya. Baka togewa, baka togewa, saboda kawai kana takaicin malamai. To kai ka zama malamin mana ka gyara, me ya hana ka? Wacce a yi runwa in ji ba sakwaci rana, ka shigo gidan karatun ka je inda daɗi, ka zo ka zauna, ka zan babban ɗan kwangila, a baka kwangila ta miliyan 500, ka zo ka kashe miliyan 100, saura su zama ragowa, ka ɗauki 5,000 ka ba malami ka baci uban shi. A bawa ba in shekarun ka ba su yi ma amfani ba, ka jin kunyan mutane kai. To.
Wanda dai ba ka jin tsoron Allah. Wannan ai an ba malamai kuɗi nawa nawa. Da kaji an ce malami ya tsala gida babba, je ka ga gidan, sai ka ga bai ko kai gidan wani halakakken chairman ba ma. Da ya san malami da an kasa ne kaza, ina ka san malami kaskantacce yaushe? Ina ne ka san malami da wulakanci? Shugabanni wayanda a shugabanni ku suke sawa tsakaninsu da talakawa, don kuwa talakawa wani abu sai ku ɓoye, ku zo kuma ku cinna talakawa, a samu wawaye daga cikin malamai wayanda ba su sani ba su yi ta tsine ma abin nan, sai sun kiri sunan malami su yi tsalle ma shugaba, su yi tsalle su tsine mai albarka su abin nan. Haka wallahi ga Allah za a koma in ana son a ji sauƙi a cikin ƙasar nan. Gyara in ana son a gyara, an san hanyoyin da ake bi. Yanzu fa gyara da zara ana so ba shikenan. Allah kullum cikin sha'ani yake, kullu yawmin huwa fi sha'nin, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku, ya ku mutane da aljannu, har kuke ganin ya kamata ku ƙaryata wannan ni'ima ko ku ƙaryata saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku? Wace ni'ima ce kuke ƙaryatawa kuna ganin ba ta Allah ba ce ko kun kai ko kuma abin makamancin haka? Ya kamata mutane su lura. Ubangiji ta'ala ya yi muna abubuwa da dama na gode masa. To Allah ya samu gane wannan tambihi ne, tambihi ne, tunatarwa ce. Allah ya kare ya tsare. Ina fata ana fahimta. A gurguje yanzu da za mu je khabarun nawasikh hina yakunu jumla aw shibha jumla. Khabarun nawasikh hina yakunu jumla aw madha aw shibha jumla. Yaran nan suna da hankali kuwa? Khabarun nawasikh hina yakunu jumla aw shibha jumla. Khabarin kana da yan uwanta da inna da yan uwanta su ne nawasikh. Hadda zanna tana cikin nawasikh, illa ba a cika ce mata ba, don ita ce ma ke shafewa gaba ɗaya a yi marus. Ya fita ko?
Ko da wani misali guda guda na su.
Eh?
An yi misali da ɗaya na wani babu da su.
Kai tsaye? Haka yi? Haka ake yi?
Eh, haka kamar babi ɗaya ɗaya kowane gehe aka yi misali guda guda shekaran jiya.
To, ba laifi. Na'am, tambihi ne yayi mai kyau. Ai haƙuri. Kada a hasala. Ana fahimta sosai? Na'am. Kana al-maridu yata'allam, marashi lafiya ya kasance yana jin raɗaɗi. Kana shita, ɗarin ya kasance barduhu sanyinsa shadidun mai tsanani ne. Kana al-ma'u fil kub, ruwa ya kasance a cikin kofi. Kana al-harisu khalfal bab, mai gadi ya kasance nan bayan ƙofa don hangen masu zuwa. Asbaha at-ta'iru yughanni, tsuntsun ya wayi gari yana rera waƙa. Asbaha al-wardu ra'ihatuhu jamila, furen wardu ya wayi gari ko ya zamo kamshinsa mai kyau ne. Asbaha al-kaslanu fi hayra, mai kasala ya wayi gari cikin dimuwa. Asbaha tallu fawqa al-azhar, raba ta wayi gari saman furanni. Innal mujidda yanfa'u nafsahu, lallai duk mai ƙoƙari yana amfanin kansa. Mai ƙoƙari kowane zai amfani kanshi, ko wajen kiwo, ko wajen noma, ko kasuwa, ko siyasa, ko ina ya zan mutum ya zama mai ƙoƙari zai amfani kanshi. Gwada mu gani, mai ƙoƙari zai amfani kanshi, zai amfani al'umma. Wato yanzu ka gane, yanzu duk kowanmu ya zan mutumin kirki, mu zan mun dan samu abin rikawa ga hannunmu. Tattalin arzikin Najeriya ya karu ba namu ɗai ba. Da zaran mun ka zan ba mai iya komi, to tattalin arzikin ƙasa ya ragu. Don za a lissafa matsiyata da mu da wani da wani don matsiyata ne, sai a lissafa masu ƙoƙari yan kaɗan, a ce ƙasar na fama da matsiyata da talakawa da mayunwata da dama. Koya don haka mai ƙoƙari yana amfanin kanshi.
Ba a taɓa samun mai ƙoƙarin da Allah.